Mun, sir.
Inspector. Me ake ciki ne game da case ɗin watan yarinyar nan Hafsa? Dan ga mahaifinta yana so ya san me ake ciki.
We are still investigating the suspects.
Ya kamata yadda za a san me ake ciki.
Yes, sir.
Ranka daɗe. A taimaka min akan maganar yarinyar. Da maganar yarinyar nan nake kwana nake tashi. A taimaka min, ranka daɗe.
Alhaji, ka kwantar da hankalinka. Muna tsaye ba kuma za mu gaza ba. Insha Allahu nan ba da daɗewa ba za mu gano bakin zaren, mu gane inda yarinyar nan take, kuma mu kawo ta cikin ƙoshin lafiya.
Ina cikin wani hali, ranka daɗe. Rashin yarinyar nan kusa da ni abin ina damuna. A taimaka min. Ita kenan Allah ya bani. Bayan ita bani da wata 'ya a faɗin duniyar nan.
Inspector Nuhu, sir. Ina son ma bacci kuke ku farka. Because I need result. Ba mu da lokaci. Ku haɗa kai, kai da Inspector Lawal. Ku haɗa ƙarfi da ƙarfe. Saboda ina so a kawo ƙarshen wannan case. Kusan duk yadda za ku yi ku gano inda yarinyar take kuma a kawo mana ita cikin ƙoshin lafiya. I trust you. Kamar yadda na gaya maka, mu 'yan sanda muna iya bakin ƙoƙarinmu muga cewa mun kare haƙƙin al'umma. Kuma ina mai tabbatar maka cewa in Allah da Hafsa za ta dawo gare ka cikin ƙoshin lafiya. Abinda kawai muke buƙata daga gare ku shine addu'a.
Insha Allah muna nan muna addu'a, ranka daɗe.
Ka kwanta lafiya, in Allah da in dai magana Hafsa ce.
Assalamu alaikum.
Baba, barka.
Yawwa, sannu ku da zuwa. Lafiya.
Na wuni ba.
Lafiya ƙalau.
Ya gida?
Lafiya ƙalau. Sannu ku.
Baba, sai haƙuri da mu, yanayin na san kina da kin gane.
Eh, na gane.
So yanayin aiki ne, bincike ɗan zo dole sai mun ɗan taɓa bincike ba kafin sai.
Ba matsala, ni da nake so ɗana ya dawo. Ba matsala ai.
Ana so mu ɗan shiga ɗakin kamar mu yi bincike ɗan kaɗan.
Shi kenan. Ga ɗakin na can.
Wancan? Za mu iya shiga, ba matsala.
Ku shiga.
A baba, kamar yadda muka faɗa miki dama yanayin aikin namu sai haƙuri sai.
Haka ne. Yaushe za ku sako min kuɗin? Taimaka min.
Insha Allah babu, karki damu. Yaron ki zai dawo in Allah ya yarda da zarar mun gama bincike.
To Allah ya yarda mana.
Amin.
Allah ya saka da alheri. Na gode.
Ai ta addu'a, ai haƙuri.
Me ke tafe da kai?
A yallaɓai, suna na Dr. Abdulhamid Khalid. Lecturer ne a nan university, State University. Ni ne malamin Kamal wanda ke bincikensa akan Magana ɓatan yarinya.
Ok, Kamal. Ok, na gane. Kana ji, wato har yanzu yana under suspect ne. Laifi ba tabbata a kansa ba har yanzu. Muna kan gudanar da bincike ne. Kuma za mu ci gaba da riƙe shi har sai mun gano bakin zaren.
Haka ne. A dama ranka daɗe, na zo neman wata alfarma ne. Na zo ka taimaka min ne. Wannan yaro yana ɗaya daga cikin abokansa wanda ya zo ke min bayanin cewa ga abin da ya faru da Kamal. To shi da na ga bai kamata na yi ƙasa a gwiwa ba, ya kamata na zo neman masa alfarma domin gobe ne idan Allah ya kai mu za su zana jarabawa ta ƙarshe. To kuma na ga idan bai samu dama ya zana jarabawa nan ba, gaskiya karatunsa zai koma baya. To sai na ga ya dace a taimaka min, ka zo in nemi taimako a gurinka, don Allah a taimaka min ka bani shi ya je ya gama zana jarabawa wasu a dawo da shi.
A taƙaice dai kana nufin in bai samu ya rubuta wannan jarabawa ba, shekarun nashi za su zuwa banza ke. To, tun da ka ce alfarma, ba zan yi maka alfarma ba. Kuma mu a koda shi masu ƙoƙari ne muga cewa matasa suna abin kansu ko kuma suna karatu. A dalilin haka zan yi maka abin da ba ma yi, shine mu saki mai laifi ya fita ko kuma a saki wanda ake zargi ya fita. Zan baka dama, Kamal zai je makaranta ya rubuta jarabawarsa, amma za mu haɗa shi da 'yan sanda da za su yi guiding ɗin shi har a je a rubuta jarabawansa ya dawo. Amma kai ina so ka tabbatar min cewa babu wani matsala.
Eh, haka ne. A yallaɓai, in Allah ya yarda, in Allah ya yarda, inda ka ba mu shi lafiya, da izinin Allah za a dawo maka da shi lafiya.
Tabbatar min da haka.
Insha Allah.
Shikenan, ba damuwa, ba damuwa.
Allah ya ƙara girma. Na gode.
Sai an jima.
Barka da zuwa.
Kafin gugan ƙarfe, gwagwarmayar masu gida.
Ɗan yawo ba.
Akwai aikin da na kawo na kuma san cewa zai gagara ba.
Baka taɓa sawa a yi an ce ba zai yi. Faɗa ta ka cika mata. Me ye buƙatar ka?
Ka san gobe za a kai Kamal makaranta. Zai zana jarabawa. To na tabbata idan ya ji matsa zai iya fallasa asirina. Saboda akwai lokacin da ya gani da Hafsat. Wannan shine abin da ya faru tsakanina da Kamal. Kaga ko idan ya sha wahala zai tona ni. Abin da nake so da ku shine ku je kai da yaranka ku tare mana shi a hanya, za su fita babban gada. Ka tabbata cewa ka kama su, shi kuma an kawo min shi nan.
To in har haka ne, ransa zai zama da iya buƙatar ka, ka faɗi ta gama. Zan tara yara na.
Na fatan kun san abin da ya tara mu a nan wurin. Oga ne ya kawo mana aiki. Aikin da ya kawo mana shine gobe za a ɗauki Kamal, za a kai sa makaranta domin zai je zana jarabawa. So oga ya bada command cewa mu tare su a hanya, saboda kwalawa ne za su kai shi zuwa wannan makaranta. Za mu tare su, za mu ƙwace Kamal a hannunsu, za mu kawo shi nan.
Allah ya kai mu oga.
Ina fatan kowa yana ji na.
Allah ya biya oga, Allah ya kai mu oga.
So in Allah ya kai mu gobe ƙarfe 8 dot
rabi. Allah ya kai mu oga.
Kowa ya tabbata da cewa yana
Allah ya daga oga. Ayya! Allah ya daga oga.
Kowa ya tabbata da cewa yana cikin shiri.
Ayya!
Saboda za mu tara babban gada. Ta nan za su wuce. Za mu ƙwace Kamal a hannun su mu kawo shi nan wurin. Faɗa ta oga.
Cika namu ne oga.
Banza aikin wofi. Ya za a ce 'yan sanda su tafi da mai laifi don su kare shi, a ce sun bashi an ɗauke shi? Me kuke so mu gaya mutanen gari waɗanda suke ganin cewa mu 'yan sanda mu ne za mu kiyaye lafiyarsu da dukiyoyinsu? A ce yau za a ba mai laifi, a ce kun bashi ya gudu a hannunku. This is a disgrace to the police department.
Sorry, sir. Sorry, sir. Wato sir, ba san cewa yaron wani suke. Sorry, sir.
To ma in ban da rashin hankalinku, ya za a ce irin wannan mutumin da ake zargin sa da babban laifi, a ce mutum biyu, 'yan sanda biyu kacal za ku sa su je su kare shi?
Sorry sir, ba mu san abin haka yake ba.
Ina so ku gaya mu su waye suka ƙwace kuɗin sa.
A'a. Sorry sir, wannan ne za mu yi ƙoƙari mu ga insha Allah cikin ƙanƙanin lokaci.
A sa ina ganin wannan al'amarin akwai wani abu a ƙasa tsakanin yaron da yarinyar.
Whatever it is, I want you guys to find out within the next 24 hours.
Yes, sir.
Get out of my office.
Sir.
Get out of my office.
Hafsa.
Abba. To, Daddy zai fara santi.
A'a, dama na san zaki ce santi ne. In ba santi ba ne. Ai wannan abincin daɗinsa kamar na tuna lokacin da mahaifiyarki take mun abinci. Hannun ku ɗaya. Kai, Allah ji kanta da rahama.
Amin Daddy.
Kai.
Daddy, idan ba damuwa, ina son yi wata magana ne.
Ce irin magana ne yata?
Daddy, ya kamata a samu da za ka riƙa yi maka girki ko yaya ne, saboda ka gani aure zan kuma ba na son in tafi in baka kai kaɗai a cikin gidan.
Gaskiya ne. Hafsa, ni kaina ina tunanin haka, amma sai ina ganin kamar ba zan samu mai hali irin na mahaifi. Yasa auren ma kwata-kwata ba na kawo shi a raina.
Haka ne, amma Daddy, ai ba za a ba a zama ɗaya ba. Insha Allah, Allah zai kawo kuɗi.
Kin yi tunani. Allah ya miki albarka.
Ke ma Allah ya baki miji na gari.
Amin Daddy.
Yanzu Hafsa, abin da kika yi ya dace kenan? Daga ina kike?
Daddy, daga school nake, mun fara exam shi yasa.
Shi ne ba za ki kira na ki faɗa min a waya ba?
Kai haƙuri Daddy, waya na ɗauke ba caji.
It's alright, ba damuwa. Da fatan kin dawo lafiya, ba abin da ya same ki. Oh, ki je ki wanka ki ci abinci. Allah na gode maka. Sannu da zuwa. Yawa. Yawa. Yawa, lafiya na gajiya. Yawa.
Kuna nan kalau?
Lafiya lau wallahi. Yawa, tashi ki zauna mana. Tashi ki zauna mana. Zauna. Yawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji, ka taimake ni. Alhaji, ka yi min rai. Ana na kwaɗe ne Allah ya bani. Ka taimake ni. Kaga bayan sun kama shi. Wace yanzu ma ya ɓata a hannun kuma maraya ne.
Kenan Hajiya, babu wani damuwa. Ba sai kin zara buƙata ba. Wannan abu da ya faru mu wa Allah. Shi ya san me zai yi. Don haka yanzu za mu shirya mu je police station ɗin da mu san halin da ake ciki. Bari in shirya ina zuwa.
Na gode. Allah ya saka da alheri.
Allah, abin da zan gaya muku sai dai in ce ku yi haƙuri. Wato mu kanmu ba mu san cewa shi Kamal ɗin ana neman shi ba. A dalilin haka ne muka haɗa shi da 'yan sanda biyu kacal mun su kai shi jarabawan su dawo da shi. To sai aka samu akasi kuma aka ɗauke shi a hannun 'yan sanda. Amma dai a yanzu maganar da nake gaya muku, huwa mai ƙasa mun tura 'yan sandan farin kaya lungu-lungu, sako-sako, suna nan a yanzu suna neman shi. Kuma insha Allah nan da kwana 2 za ku ji duk halin da ake ciki.
Ina fatan dai ba kashe shi za su yi ba.
A'a, ba za su kashe shi ba. Na tabbata sun kama shi ne saboda wata mummunan manufa ko aƙida da suke da shi. Suka riƙe shi a matsayin garkuwa.
To, ranka daɗe, mun dogara da Allah, mun dogara da ku. A taimaka a san yadda za a yi akan wannan magana. Don Allah.
Ba matsala Alhaji. Insha Allah kwantar da hankalinku. Shi inspector da yake kan wannan case ɗin ma yanzu halin da nake gaya muku ya tafi course emergency. To amma duk da haka na sa wani abokin aikinsa domin ya ci gaba da gudanar da bincike akan wannan case. Ba matsala insha Allah. Dan shi ma wanda na sake sakawa akan case ɗin sabon, shi ma yana da ƙoƙari kaman wancan, ko kuma ma in ce ya ma fi wancan ƙoƙari.
Mun gode ranka daɗe, mu za mu koma.
Ba matsala insha Allah. Alhaji, in Allah da kwantar da hankali. Baba, sai ai haƙuri ko? Eh, insha Allah ba damuwa. Eh.
Allah ya saka da
Ai aikin mu ba za mu yi bacci ba sai mun gano inda matsalar take.
Wannan ne da ni dawon kenan.
Wallahi kuwa, Inspector Nuhu. A sai dai ka yi haƙuri, yau aiki ya biyo.
Ban gane.
You are under arrest.
Me na yi?
Wannan idan muka je can za ka sani.
Ok. Ku je, sai in shirya zan tafi da kai.
Wannan umarni ne na samu daga sama. Ƙafa na ƙafanka.
Ina neman wata alfarma.
Na sauraron ka.
Ina so in tafi a matsayin ɗan sanda. Ina so in tafi a mutunci. Saboda haka a bani dama in sa.
Whatever. Ko ka sa uniform ko kar ka sa uniform, all I know shine in tafi da kai ƙafa na ƙafanka.
Kayan matuƙar bani kunya. Kana matsayin ɗan sanda. Kuma not just ordinary ɗan sanda. Inspector for that matter. Amma a ce an same ka da irin wannan mummunan aiki na rashin gaskiya. Kar ka manta. Kafin ka sa wannan kaki, ka yi rantsuwa cewa za ka kare dukiyar kuma za ka kasance mai amana. Amma sai ga shi yau ka sa kaki, mutane sun ɗauki trust ɗinsu sun baka, amma ka ci amanarsu. Allah wadai da irin wannan hali naka. Ka yi rantsuwa cewa za ka kare constitution na ƙasa, amma sai ga shi ka tuntsirar, ka sa ƙafa ka yi shuri. Wallahi na ji kunya. Wannan kaki da kake gani, mugu baya sawa, mara gaskiya baya sawa, sai namiji jajirtacce mai gaskiya da riƙon amana.
A kusa ni fa har yanzu ban gane inda magana ta dosa ba. Saboda ba wani hujja da za a ce gashi an riƙe da za a iya dogaro da ita a kai.
Ko ba ka ba ne? Inspector Law, sir. Shigo mun da wannan can.
Inspector, ina fata ka san wayannan.
Ba wanda na sani a cikinsu. Ban san su ba.
To in baka san wancan ba, wannan dai dole na tabbata ka san shi. Saboda yaron aiki.
Shi wannan? Ni fa ban gane inda maganar nan ta dosa ba gaba ɗaya.
To, kun ji abin da ya ce. Ya ce duk bai san ku ba. Sai kuma yi mana bayani abin da kuka sani game da shi.
Kamar ni kashe ni.
Kar ka ji tsoro. Yau rana ce ta gaskiya. Yi bayanin abin da ka sani game da kamar abin da ka mun bayani.
Kai, muna jin ka, yi magana.
Gaskiyar magana, tunda abin ya kasance haka, zan yi bayani. Tsakani da Allah, Inspector Nuhu sama da shekara 10 suka wuce mai gidanmu ne. Mu yaransa ne, muna mishi aiki. Don komai ya samu.
Muna aikatawa.
Ba za a kai Kamal makaranta, zai zana jarabawa. To na tabbata idan ya ji matsa zai iya fallasa asirina.
Wai me ruwanka a ciki?
Ai ruwan nawa ne yasa na ga kin tsaya. In kin ga yanayin ki, kyan ki, hasken ki, a ce kin tsaya rana haka tana dukan ki. Ina ba daidai ba ne.
Ina tunanin baka da damuwa da wannan abu.
Ai damuwar ce yasa da nan doki ma na ci birki. Kin ga da Allah taimakawa zaki ki zo ki shiga. Wannan shine abin da ya faru tsakanina da Kamal.
Inspector Nu, na san za ka yi mamakin kama yaranka da aka yi. To ba abun mamaki ba ne. Saboda idan za ka iya tunawa, kai da kanka akwai wata magana da ka taɓa yi. Ah, kai, wai har ka shiga sel da sassafen nan ka fito?
Wai ka manta cewa ina da babban kes ne?
Babban kes? Wani babban kes kenan?
Ina yaron nan da ake suspecting ya kashe wannan yarinyar, ko har ka manta?
Oh, haka ne fa. Amma kana ganin yaron nan zai aikata wannan laifin?
Sun tsumewa yau. Auya ake kama shi. Ko ka manta?
Haka ne. Na tafi ina tunanin shi.
Allah. Bari shi ofis.
Sannan Inspector Nu, na san za ka yi mamaki ya kawo yaron ka hannu. To ba abun mamaki ba ne. Shi ma bari ka ji yadda aka yi.